نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 57 na karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 75 zuwa shafi na 86. Muna cikin alfaslu thamin. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan sha'awar jima'in annabawa. Da shike Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya halicci mutane ya saka su a tsakanin jinsi biyu, akwai maza akwai mata. Tabbatar kamala a tsakanin mutane shine samuwar sha'awar jima'i a tsakani. Da yake annabawa mutane ne, saboda ka samuwar jima'i ga annabawa ya zama to ba na ƙasa ba ce, kamala ne. Akan wannan Alƙadi Iyad yake gabatar da bayani, saboda akwai mushkila da aka samu a wurin. Ya ce fa'in ƙila, idan aka ce, babu mamaki wani zai ɗauko ƙorafi saboda nazarin Alƙur'ani, kaifa yakunu nikahu, ta yaya aure zai kasance, wa kasratuhu min al-fada'il, yawan aure ta yaya zai kasance yana cikin falala, wato abu ne wanda ake son mutane su yi. Ta yaya za a ce aure yana daga cikin kamala? In mutum ya yi sai a ce wane ya cika mutum, idan mutum bai yi ba sai a ce akwai alamar na ƙasa a tare da shi. Babu shakka sha'awar jima'i alama ce ta kamala ga halittar ɗan adam. To amma inda aka samu mushkila shine ya ce wa hadha Yahya bin Zakariya alaihi salam, ga annabi Yahaya ɗan annabi Zakariya alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare su. Annabi Yahaya qad asna Allahu ta'ala alaihi, Allah Maɗaukaki ya yabo gare shi a cikin Alƙur'ani. Allah ya yabo ga annabi Yahaya a cikin Alƙur'ani annahu kana hasuran. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba ma annabi Yahaya, ya ce ai annabi Yahaya hasuran. Wannan kalma ta alhasur kaga yabo ne ga annabi Yahaya alaihi salam. To idan da a ce sha'awar mata yana zama kamala, da Allah maɗaukaki bai yaba ma annabi Yahaya kasancewar alhasuru ba.
To wannan kalma ta alhasur shine Alqadi Iyad yake ƙoƙarin bayyana mana kuskure da aka samu ta wajen fahimtar ta, ko babu shakka gaskiya ne, domin idan kana duba littafin tafsiri zaka ga maganganu da mutane suka yi akai. Annabi Yahaya Allah ya kira shi hasur. Me ake nufi da alhasur? Daga cikin fassara mafi inganci akwai bayanin al-Imam Sa'di, tafsirinsa Taysirul Karim Rahman, yana juz'i na farko shafi na 218. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Tana zuwa tsakanin abu biyu. Alhasur ƙila huwa alladhi la yuladu lahu wala shahwatu lahu fi nisa'i, mutumin da baya haihuwa, mutumin da gaba ɗaya bai da sha'awar jima'i ga mata, bai da ma sha'awar mata, sai a ce masa alhasur. Wannan fassara guda zaka ganta a cikin littafin tafsiri da yawa. Me ake nufi da alhasur wanda Allah ya siffanta annabi Yahaya? Alhasur shine mara haihuwa, la yuladu lahu wala shahwata lahu fi nisa'i. Fasara ta biyu fa, alladhi asama wa hafiza min az-zunubi wa shahawati darra. Abinda ake nufi da alhasur shine wanda ya iya tsare kansa, wanda ya iya makansa garkuwa game da sharrin sha'awa da duk wani abin da zai iya cutar da rayuwarsa ko kuma imanin shi. Wannan shi ake kira alhasur. Kaga fassara biyu kenan. Na ɗaya, idan aka ce ma annabi Yahaya alhasur, shine mutumin da gaba ɗaya bai da sha'awar mata. Na biyu, idan aka ce ma annabi Yahaya alhasur, ana nufin wanda ya tsare kansa game da sharrin sha'awa. To shine sai al-Imam Sa'di ya ce wa hadha al-yaqul ma'na yayi. Wannan fassara ta ƙarshe ita ce mafi dacewa ga annabi Yahaya. Ba wai bayi da sha'awar matan ba ne gaba ɗaya, a'a, ya tsare kansa game da sharrin sha'awa. Shine Allah ya yaba masa a cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Allah ya yaba ma annabi Yahaya saboda me? Ba wai bai da sha'awar ba, ya yaba masa saboda me? Ya tsare kansa daga sharrin sha'awa. Saboda ka yana da sha'awar amma ya yi ƙoƙarin kare kansa. Abin da ya sa wannan fassara ta zama mafi inganci, saboda ta samu hadisan annabi Muhammad. Akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah. Misali, akwai riwayar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa ma min ahadin illa wa qad aqta'a, babu wani dan adam face ya taba laifi, aw hamma bi khati'a, ko yayi yunkurin yayi laifin. Sai manzon Allah ya ce illa Yahya bin Zakariya, sai dai annabi Yahaya dan annabi Zakariya shine wanda bai taba laifin ba kuma bai taba yunkurin ma yayi laifin ba. Ba wai bai da sha'awar laifin ba ne, ya tsare kansa. Saboda haka yasa Allah yake yabonsa a cikin Alkur'ani. Ai idan a ce ba ƙoƙarin da yayi ba ne, halittarsa ce haka, da Allah maɗaukaki bai yabe shi ba. Kaga kenan ba halittarsa bace, yana da sha'awar amma yayi ƙoƙarin magance illar wannan sha'awa. Saboda haka yasa Allah yake yaba masa a cikin Alkur'ani. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2984, kuma shi zaka gani malaman sunna da yawa suna tabbatarwa game da abin da ya inganta dangane da annabi Yahaya bin Zakariya alaihi salam. Zaka gani a Subulus Salam na al-Imam San'ani, yana juz'i na 4 shafin 180, da kuma Majmu'u Fatawa mujallal na 14 shafin 461. To game da annabi Yahaya, nan ne inda dama ake samun kuskuren fahimta. Idan aka ce sha'awar jima'i kamala ce ga annabawa, to taya kuma Allah yake yabon annabi Yahaya ya kira shi alhasur? To shine mu gane fassara mafi inganci. Fassara mafi inganci, ba wai annabi Yahaya bai da sha'awa ba ne. Wannan fassara cewa annabi Yahaya bai da sha'awa, wannan babu shakka fassara ba ta inganta ba. Annabi Yahaya yana da sha'awa, amma ya tsare kansa game da sharrin sha'awar, kuma ba sha'awar jima'i kaɗai ba, wanda ya nuna rayuwarsa ce gaba ɗaya, don abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Manzon Allah ya ce babu ɗan adam face ya taɓa kuskure ko ya yi yunƙurin ya yi laifi, amma banda annabi Yahaya. Kaga ya nuna cewar ba gefen sha'awa kaɗai ba ne, rayuwarsa gaba ɗaya ya mata garkuwa. Duk abin da ya shafi saɓon Allah ya yi ƙoƙarin kare kansa.
Sai mu ci gaba. Shine Alqadi Iyad ya ce, fa kaifa yusni Allah alaihi bil ajzi, ta yaya Allah zai yaba ma annabi Yahaya da gazawa, amma ta'udduhu fadila, abin da ake ƙirga shi a matsayin falala, abin da ake ganin kamala ce, abin da ake ganin kamala ce, samuwar sha'awa ga ɗan adam kamala ne ba na ƙasa ba ne. To ya aka yi kuma annabi Yahaya Allah Maɗaukaki yake yaba masa? To wannan na farko kenan. Sai na biyu inda ake samun ƙorafi, wa haza Isa ibn Maryam, kuma ga annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa, kaga shi ma misali na biyu da mutane suke bayarwa, da ce tabattala, ai annabi Isa ya ƙaurace wa mata, wanda shine at-tabattul, domin asali kalma ta at-tabattul yana al-inqita. Annabi Isa alaihi salam ya ƙaurace wa mata gaba ɗaya, wanda shine at-tabattul. Shine yasa ya ce tabattala minan nisa'i, wato ya ƙaurace wa mata. Walau kana kama qarrartahu, inda a ce samuwar sha'awar jima'i kamala ne kamar yadda ka tabbatar, lanakaha, da annabi Isa ya yi aure. Shine ce to idan ma wani malami ya kawo maka wannan korafi, to bari ya baka amsa. Kaga kenan ya kawo magana saboda ya martani a kai, don ya tabbatar maka cewa samuwar sha'awa ga annabawa kamala ce ba na ƙasa ba ne. Sai ce fa'alam, ka sani, anna sana Allahi ta'ala, yabo da Allah Maɗaukaki ya yi ala Yahya, ga annabi Yahya alaihi salam, bi annahu hasurun, Allah ya kira annabi Yahya da cewa alhasuru ne. Laisa kama qala ba'dhum, ba wai kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗa ba ne, innahu kana hayuban, cewa annabi Yahaya ya kasance mai tsoro, mai tsoron mata, wanda shine ake nufi da alhayu. Zaka gani a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, yana juz'i na 5, shafi na 285. Idan aka ce alhayub, ana nufin fa'ulun bi ma'ana fa'ilun, fa'ulun bi ma'ana fa'ilin, wato yahabu zunuba, shine alhayub, mai tsoron zunubi, fayattaqiha. Yace au, ko kuma abin da wasu malaman tafsiri suke faɗa, la zakara lahu, ba shi ma da al'aura, la zakara lahu, don zaka gani a littafin tafsiri sai a ce maka ai annabi Yahaya ba shi ma da gaba. Wanda idan ana fassara wannan kalma ta alhasur, ƙarƙashin wannan fassara zaka ga wasu na cewa ai annabi Yahaya gaba ɗaya ba shi ma da al'aura. Sai ce bal, ba haka ba ne. Kad ankara haza huzzaqul mufassiri, ƙwararrun malaman tafsiri sun yi inkarin wannan, in ji Alƙadi Iyad. Kaga yana gyara fahimtar mu. Saboda haka koda zaka gani a littafin tafsiri ana magana mara kyau game da annabi Yahaya, kar ka yadda ka gaskanta. A ce maka annabi Yahaya bai da ma sha'awar mata, a ce a'a, ba shi da al'aura. Ce to hazaƙai, ina aka ce huzzaƙu, ana nufin hazaƙan malaman tafsiri sun yi inkari game da haka. Wa nuqadul ulama, malamai masu tantancewa, suna ake nufi da annuqad, masu tantance gaskiya, domin akwai malaman da duk inda aka samu mushkila to za su yi ƙoƙarin su tattaro dalilai da za su warware wannan mushkila. Ya ce to malamai masu tantance gaskiya sun tabbatar ba haka ba ne. Wa suka ce hadhihi naqisa, idan aka danganta rashin al'aura ga annabi Yahaya na ƙasa ne, wa aibun, kuma aibu ne. Na ƙasa ce ga namiji a ce bai da sha'awar mace, na ƙasa ce ga namiji a ce ba shi ma da al'aura. Wala taliqu bil anbiya, wannan bai dace ga annabawa ba. Wa inna ma ma'anahu, saboda haka me ma'anar hasur da Allah ya danganta ga annabi Yahaya? Sai ce inna ma ma'anahu, ma'anar annabi Yahaya alhasur ne, annahu ma'asumun min az-zunubi, an tsare shi daga saƙon Allah. Kaga sai ya dace da bayanin manzon Allah, yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Idan aka ce an tsare shi daga zunubi, me ake nufi? Ai la ya'tiha, Baya ma zuwa ga zunubin sam sam, baya ma zuwa ga wannan zunubi. Ka annahu husira anha, wato kamar an mar ƙawanya game da zunubi, kamar an tsare shi daga zunubi, shine husira. Waƙila kuma aka ce mani'an nafsahu min ash-shahawati, shi kansa annabi Yahaya shine wanda ya tsare ransa daga sha'awoyi wanda suke shafar rayuwa. Wakila kuma aka ce laysat lahu shahwatun fin nisa, gaba ɗaya ma ba shi da sha'awar mata ne. Duk wannan ya taho ta cikin fassarar da malamai suka yi. Sai ce faqad bana laka, ya riga dalili ya riga ya bayyana gare ka, bana zalika ko faqad bana zalika min haza, faqad bana laka min hadha anna adamal qudra, rashin iyawa alan nikahi, rashin iya jima'i shine yake nufi da alan nikahi, naqsun, naqasa ne ba wai kamala bace. Wa innamal fadlu, ta ina ake samun falala? Sai ce fi kauniha mawjuda, ya kasance akwai sha'awar tare da mutum, summa qama'aha, sai ya tumɓuke wannan sha'awar. Ka iya hana kanka sha'awar, to kai ne abin yabo. Amma wanda gaba ɗaya ba ma da sha'awar, ai shi bai wani abin yabo ba. Saboda haka yasa idan ka dubi littafin tafsiri zaka ga ta inda ake samun kurakurai da yawa. Kamar misali, hatta ta gefen tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, zaka ga malamai suna kawo irin wannan fassara, inda Allah maɗaukaki ya ba da labarin Annabi Yusuf lokacin da yake gidan wani babban mutum a Misra, matar mutumin ta nemi lalata da shi, wanda ya taho a suratu Yusuf aya ta 24. Allah maɗaukaki ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha, walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ita matar ta yi yunƙuri gare shi, shi annabi Yusufa mai Allah ya ce hamma biha, shi ma ya yunƙuri gare ta. Ashe ya nuna akwai sha'awar tare da shi, akwai sha'awar a tare da ita. Sai Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbihi, in ba domin Annabi Yusuf ya ga dalilai waɗanda suka tabbata game da Allah ba, me Allah yake nufi da ya yi lalata da ita. Sai Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, saboda haka sai muka kawar masa da mummunan abu da kuma alfasha, innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayanmu waɗanda Allah ya tsarkake. So kaga nan Allah maɗaukaki da kansa ya faɗa wal hammu, idan aka ce hamma biha al muqaraba min al fi'li, idan aka ce yunkuri an kusa a yi, shine yunkuri min gairi dukhulin fihi, ba a shiga ba amma an yunkura, wani shine alhammu. Shi yasa da Hausa ake ce masa yunkuri. Kaga kenan al-muqaraba min al-fi'li min ghairi dukhulin fihi, an kusa a yi abu amma ba a yi shi ba. To ita ta yi yunkurin, Annabi Yusuf ya yi yunkuri, amma akwai bambanci a tsakanin yunkurin su. Ita yunkurinta alal ma'asiya, za ta yi zunubi, wazina, za ta yi lalata ga Annabi Yusuf. Yunkurin Annabi Yusuf fa, to nan ne inda malaman tafsiri suka samu saɓani. Wa ibaratuhum fi hadhihi al-aya, zaka ga fassarar da aka yi game da ita wannan aya. Me yunkurin Annabi Yusuf alaihi salam? Amma abin da mafi yawan malaman tafsiri suka tabbatar, domin in ka dubi tafsirin zaka gan shi ya kasu kashi biyu. Na ɗaya, tafsirin as-salaf, magabata yadda suka fassara wannan guri, wanda shine mafi inganci. Taqarrara anna al-hamma qad hasala min Yusuf, abin da salaf suka tabbatar, wannan yunkurin ya tabbata ga Annabi Yusuf alaihi salam, saboda abin da Allah ya faɗa kenan a cikin Alƙur'ani. Domin in ka ce ba a samu wannan yunkurin ga Annabi Yusuf ba, to kana ƙoƙarin mukhalafa an-nass sarih, kana saba ma nassi ƙarara na abin da Allah ya faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, haka Allah ya ce. Allah da ya saukar da Alƙur'ani ya ce ya yi yunƙuri game da ita. So kenan ashe an samu wannan yunƙuri ga Annabi Yusuf, illa dai yunƙurin na Annabi Yusuf ba irin nata ba ne. Yunƙurin Annabi Yusuf alaihi salam ba nata ba ne, amma babu shakka Annabi Yusuf shi ma ya yi hakan, saboda in ka tabbatar to baka ƙaryata maganar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Abu Ubaid Alqasim bin Sallam, Allah ya mishi rahama, yana daga cikin malaman farko, shekararsa 1222 rabonsa da duniya, ya ce wal qawlu ma qala mutaqaddimu hadhihi al umma. In dai kana son ka tsira game da fassarar waɗannan ayoyi, to sai ka bi bayanin magabata. Wa hum kanu a'lamu billah, as-salaf sun fi kowa sanin Allah. An yaqulu fil anbiya alaihim salam min ghairi ilmin. Saboda haka yasa sahabbai, tabi'ai, tabi'un tabi'ai suna tsoron danganta wani abu ga annabin Allah ba tare da hujja ba, saboda ba ƙaramin laifi ba ne. Saboda mutanen da ke sama mafi koli, martaba mafi koli, su ne annabawa. To da zaran mutum ya yi ɓatanci ga annabawa, to magana ta ƙare, addininsa ya zube. Allah ya kare mu. To idan ka dubi tafsirai, manyan tafsirai, kamar tafsirin al-Imam Abu Su'ud, kamar tafsirin Ibn Atiyya al-Andalusi, kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi, kamar tafsirin Ibn Juzayyin, tafsirin Ibn Kasir, haka nan tafsirin Abdullah bin Ahmad an-Nasafi wal Imam al-Alusi, al-Imam al-Baydawi, al-Imam al-Shawkani, waɗannan mafi yawan malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin fassara yunƙurin Annabi Yusuf alaihi salam, cewa kamar yadda Allah ya faɗa haka ne, Annabi Yusuf an samu yunƙurin gare shi, amma da bambanci a tsakanin yunƙurinta da kuma nashi. Shine suke cewa alhammu bi fi'il khati'a. Zaka gane ta inda aka samu labarai marasa kyau game da Annabi Yusuf alaihi salam, musamman da yake ya taho daga labarin Banu Isra'il, tunda shi kissar Annabi Yusuf alaihi salam an same ta a wajen Banu Isra'il. Saboda haka zaka gani har ma wasu malaman tafsiri sun saka irin waɗannan. Zaka gani a Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas, yana mujallal na shafin 384, da Jami'ul Bayan, tafsirin al-Imam tabari, abin da Yahudawa suka danganta ga Annabi Yusuf, wai har ma Annabi Yusuf ya tsuguna ga akanta, har ma ya kunce wandonsa. To kaga wannan batanci ne ga annabin Allah. Allah ya kare mu. Zaka gani a littafin tafsirin Al-Kashaf na al-Imam Zamakhshari na ita wannan sura, Suratu Yusuf, yana mujallar na biyu, shafi na 455. To Allah ya tabbatar mana abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a nan, wanda yana Majmu'u Fatawa, yana mujallar na biyu, shafi na 10, shafin 297, da Allah Maɗaukaki yake ba da labarin Annabi Yusuf alaihi salam: walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Sai ya ce alhammu ismu jinsin, yunƙuri abu ne wanda ke ba ɗaya ba, yana da nau'i biyu. Ya ce tahtahu nau'ani. Wannan shine bayanin da aka samu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Ahmad ya ce yunƙuri iri biyu ne, shi ma kuma ya faɗa ne bisa la'akari da hadisin manzon Allah. Akwai hammu khataratin, yunƙuri wanda yake na shigowan tunani a zuciya, wa hammu israrin, sannan akwai yunƙuri na aiki da wannan tunanin da ya shigo cikin zuciya. Su kaga kenan yunƙurin ya samu bayani kashi biyu bisa la'akari da hadisin manzon Allah. Tunanin ya fada a ran mutum, wannan ana kiran shi alhammu, shine hammu khataratin. Sannan akwai hammu israrin, da tunanin ya shiga ranka, ka riƙe wannan tunanin ko ka yi ƙoƙarin jifa da shi. To shine bambancin yunƙurin Annabi Yusuf alaihi salam da yunƙurinta, wanda ta ya zo ta bayanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, saboda hadisin da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce innal abda idza hamma bi sayyi'a, shi bawa idan tunanin zunubi ya faɗo mar a zuciya, lam tuktab alaihi, ba za a rubuta mishi laifi ba. Wa idza tarakaha lillah, lokacin da tunanin ya shigo sai ya bar aiki da wannan tunanin saboda girman Allah, saboda ya yi tunanin girman Allah kare saba mishi, To kutibat lahu hasana, sai a rubuta mishi lada ɗaya. Kaga kenan shigowan tunanin baka iya hana kanka, saboda wannan aikin Allah ne. Tunani ya shigo maka na sabon Allah, wannan ba za ka iya hana kanka ba. Amma shin da tunanin ya zo mai kai? Da tunanin ya zo sai kai ƙoƙarin koran shi saboda tsoron Allah, to sai a rubuta maka lada. Wa in amilaha, in ko mutum ya riƙe tunanin yayi ƙoƙarin aiki da shi, sai manzon Allah ya ce kutibat lahu sayyi'atun wahida, sai a rubuta masa laifi guda. Kaga manzon Allah sai ya fassara mana yunkurin matar da kuma yunkurin Annabi Yusuf alaihi salam. Hadisin nan muttafaqun alai. Saboda haka shi ya nuna cewar Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da wannan tunani ya shigo masa bai yi aiki da shi ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wa in tarakaha min ghairi an yatrukaha lillah lam tuktab lahu hasana. Kaga kenan inda mutum zai bar wannan tunanin amma bai bar shi saboda girman Allah ba, saboda ya kasa ne, to ba za a rubuta mishi lada ba. Wala tuktab alaihi sayyi'a. Wa Yusuf, shi Annabi Yusuf alaihi salam, hamma hamman tarakahu lillah, inji Ibnu Taymiyya. Yayi yunkurin saboda tunanin ya taho mar a rai, namiji ne, saurayi ne, lafiyarsa kalau, ga mace kyakkyawa a gabansa, kaga wannan sha'awar dole ta shiga mai rai, tunda lafiyayye ne, ɗan adam ne. Saboda haka da tunanin ya taho, tarakahu lillahi, sai ya kori tunanin domin girman Allah. Walizalika, to da ya kori tunanin, sai Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Magana ta kare. Dama abin da ake so da kai kenan, da tunanin ya zo ka kore shi, da ka kore shi sai Allah ya zuba maka garkuwa. Saboda haka sai Allah ya bashi garkuwa li ikhlasihi, saboda me? Saboda tsarkakan zuciya. Wa zalika innama yakunu idza qama al muqtadi lidhanbi. Wannan yana faruwa ne a lokacin da tunanin zunubi ya shigo rai, wa huwa alhammu, yana shigowa, a rabahu bil ikhlas, sai ka tari wannan tunanin da ikhlasi. Tunanin na shiga, ka tare shi da ikhlasi. To kana taransa da ikhlasi, sai Allah kuma ya saukar ma garkuwa. Magana ta ƙare. Domin wannan ikhlasin almujibul insirafil qalbi an zambi lillah, ikhlasin da kai shi yake raba zuciyarka daga zunubi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa Yusuf alaihi salam lam yasdur minhu illa hasana. Saboda haka in ka dubi wannan hadisi da muka karanta, yanda annabi ya fassara, sai zama Annabi Yusuf ba shi da ma laifi ko ɗaya. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, idan tunani ya shigo rai na a saba ma Allah, Allah ba zai rubuta maka laifi ba. Idan ka kori tunanin domin Allah, sai a rubuta maka lada. Idan ka ƙi koran tunanin, ka yi aiki da shi, sai a rubuta ma zunubi ɗaya. Kaga shi Annabi Yusuf shigowan tunanin sai ya ƙoƙarin koransa domin Allah. Saboda haka Annabi Yusuf ashe bai ma yi laifi ba, lada ya samu a wurin Allah. To amma da bambanci da ita. To kuma kar ka ɗauka Annabi Yusuf ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani duka ɗan adam, domin abin da ya faɗa misali a Suratul A'raf aya ta 200, yana magana ne ma da Annabi Muhammad, yana magana da manzon Allah, wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun. Allah ke gaya ma manzon Allah, har idan aka samu shaiɗan ya maka fisga. Ashe kaga hatta annabawa ba su kuɓuta daga fisga na shaiɗan. Ba zai iya nasara a kansu ba, amma ko ba zai bar gwadawa ba. Shi yasa Allah yake gaya ma annabi, idan ma shaiɗan yayi ƙoƙarin fisga gare ka, to ga magani, fasta'id billah, ka nemi tsarin Allah, innahu samiun alim. Sai Allah ya ce innal ladina taqaw. Kaga wannan kalma, waɗanda suka kiyaye Allah, ya nuna duk bayan Allah na ƙwarai, duk bayan Allah na ƙwarai, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan aka samu wani daga shaiɗan yayi ƙoƙarin ya taɓa su, tazakkaru, zikirin Allah suke, fa idza hum mubsiruna, sai kaga hanya ta buɗe suna gani. So kaga ya gwada cewar duk bayan Allah babu wanda ya kuɓuta daga tarkon shaiɗan.
To amma ga abin da suke yi, sai Allah yana ba su kariya. Ashe ba Annabi Yusuf kadai ba, kaga ya gwada cewa duk manzannin Allah suna samun irin wannan, amma kuma suna da wata kariya ta musamman daga Allah. Sai cewa amma ma yunqala, ma idan ka ji ana maganar banza game da Annabi Yusuf, annahu halla sarawilahu, wa Annabi Yusuf har ma ya tsuguna akan matar, har ma ya kunce wandonsa, wa jalasa majlisar rajuli min almar'a, wa annahu ra'a surata Yaqub. Wai Annabi Yusuf lokacin da ya tsuguna kanta shine sai ga hoton baban shi, shine Annabi Yaqub, abban ala yadihi, sai Annabi Yusuf ya ga babansa ya ci yatsa, shine sai Annabi Yusuf ya tuna. Kaga wannan sharrin Yahudawa ne. Wai sai da ya ga babansa, ya ga hoton baban ya ciji yatsa, cewa amsalu zalika fa kulluhu mimma lam yukhbiru Allah bihi wala rasuluhu. Ba za ka taba ganin wannan bayani a cikin Alqur'ani ko ta hadisin manzon Allah ba. Wa ma lam yakun kazalika, idan ko aka ce magana ba ta da asali daga Alqur'ani ko hadisi, fa inna ma huwa ma'khudun anil yahud. Yahudawa ne suka shirya, saboda su Yahudawa ba sa daraja annabawa, wanda Alqur'ani ya tabbatar mana, alladhina hum min a'zamin nasi kadhiban alal anbiya. Ba a taba mutanen da suke ƙarya ga annabawa irin ba Yahudi ba. Wa qadahan fihim, abin da ma Alqur'ani ya nuna mana, sun yi ƙoƙarin kisan annabawa. Wa kullu man naqalahu min almuslimina ma'ahum naqalahu lam yanqul min zalika akhdhun an nabiyyina harfan wahidan. Duk wani labari da zaka ji an ɗauko game da Banu Isra'il, in dai labarin Annabi Yusuf ne, zaka samu ba shi da asali daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan ita ce fahimta ta ƙwarai game da labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Amma in ka lura, ai abin da Allah ya faɗa, laula an ra'a burhana rabbihi, in ba dan Annabi Yusuf ya ga wata hujjar Allah ba, da ya kai ga wannan laifi. Wace hujja Annabi Yusuf ya gani? To nan malamai sun yi faɗa, sun yi kawo bayanai daban-daban. Abin da ya tabbata shine wanda Alkur'ani ya mana ishara da shi. Don misali, wurare guda uku. Na ɗaya, a Suratul Infitar, inda Allah yake cewa kalla bal tukazzibuna bid-din wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Idan musulmi bai manta wannan ba, ba zai iya saba ma Allah ba. Wannan kashi guda kenan, domin guda uku ne a cikin Alkur'ani. Idan maganar zunubi ta taso maka, wallahi ba ka iya saba ma Allah sai ka watsar da wannan gurin. In ko baka manta shi ba, to ba za ka iya saban ba. Allah maɗaukake ce kalla bal tukazzibuna bidini, kun ƙaryata ranar hisabi. Ai wanda bai ƙaryata hisabi ba zai saba ma Allah ba. Sai Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina, gashi akwai masu tsaron aikin ku suna nan akan ku. Ya alamuna kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna, suna rubutawa kuma sun san duk abin da kuke yi. Yanzu mutumin da ya tuna wannan zai saba ma Allah? Kana tuna cewar mala'ika yana ganin ka, ya san me kake yi, kuma ga abin da Allah ya faɗa a gaba, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin wa ma hum anha bigaibin. Duk mutumin da zai tuna wannan ba zai saba ma Allah ba. To abin da Annabi Yusuf ya tuna kenan. Annabi Yusuf ya tuna mala'iku suna nan koda a gidan babu kowa. A gidan babu kowa daga shi sai ita, ta kulla ƙofa, amma mala'iku suna nan. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alu. Saboda haka yasa Annabi Yusuf gudu yake, dan ya san abin da ita bata sani ba. Na biyu shine Suratu Yunus aya ta 61. Idan kana tuna wannan ba za ka isa ba ma Allah ba, amma sai wanda ya dace da rahamar Allah. Allah ka samu yi muwafaka. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhuda istufiduna fihi. Wannan maganar Allah yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kai Muhammadu, ba za ka zama cikin wani sha'ani ba, ba za ka karanta wani sashi na Alkur'ani ba, Wa ma ta'maluna min amalin, babu wani aikin da za ku yi, illa kunna alaikum shuhudan, face muna ganin ku, in ji Allah. Istufiduna fihi, a lokacin da kuke wannan abin duk muna gani. Sai ma ya ce ma annabi, wa ma ya azubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wala fis sama. Gwargwadon ƙwayan zarra bai yi nisa ga Allah ba, a nan doron ƙasa yake ko kuma a cikin sararin samaniya. Kar ka yi tsammanin akwai abin da Allah ya yi nisa gare shi wanda Allah bai gani. Sai Allah ya ce wala asgara min zalika, kai idan akwai abin da ya fi ƙwayan zarra ƙanƙanta, bai yi nisa ga Allah ba. Wala akbara illa fi kitabin, bare ma tuntun an riga an rubuta. To idan mutum yana tuna wannan, babu shakka zai wuya ya saba ma Allah. Sai kashi na uku shine suratul Ra'ad, aya ta 33. Allah madaukake yake cewa afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yana magana game da shi kansa Allah, wanda shi ke tsaye akan kowane rai. Duk abin da ɗan adam ke aikatawa, Allah yana ganin sa. So waɗannan ayoyi kashi uku, in mutum bai manta su ba, wallahi zai yi wuya ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka mana tsari. Kuma kar mu manta hadisin Annawas bin Sam'an, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali. Manzon Allah yake cewa daraballahu masalan siratan mustaqima. Allah ya buga misali ga hanya ce madaidaiciya, wa ala jambatay sirat surun fihi abwabun mufattaha. Wannan hanya tana miƙe, amma a gefen hanya sai zama to akwai katanga. Wannan katangar akwai ƙofofi da aka bubbuɗe. Wa alal abwabi suturun murkhatun, sannan ƙofofin an saka labule. Wa ala babi sirati da'in, can farkon ƙofar wannan hanyar an samu wani yana kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkhulu sirata jami'an, dukkan ku ku biyo wannan hanyar. Wala tata'awwaju, kuma in kun bi hanyar kar ku yadda ku yi dama ko hagu, ku miƙe kurun. Wannan ita shi ake nufi da as-siratul mustaqim. Wani mai kira yana kira, wada'in yad'u min fawqi sirat. Saboda ka fa idza arada fatha shay'in min dalika, kai da ka shigo wannan hanya daman ka kofofi ne, mutum yana ƙoƙarin zai buɗe wata ƙofa, sai ya ji an kira shi, wai haka, la taftahu, kar ka yadda ka buɗe wannan ƙofa. Fa innaka in taftahu talijhu, idan har ka yadda ka buɗe wannan ƙofa za ka kutsa. Saboda ka kar ma ka buɗe. Shine sai manzon Allah da ya ba da wannan misali yake gaya masa habbai, fasirat, wannan tafarkin shine al-islam. Wasutur, labule da aka saka ɗin nan, hududullah, su ne iyakokin Allah. Wal abwabul mufattaha, waɗannan ƙofofi da suke buɗe fa, maharimullah, abubuwan da Allah ya haramta ne. Wa zalika da'i ala ra'si sirat, wanda yake kiran mutane a farkon hanyar, jama'a ku shigo wannan hanya ta farki madaidaici, shine kitabullahi alqur'ani. Sai manzon Allah ya ce wa da'i min fawqa, sannan akwai wanda yake saman hanya. Idan zaka buɗe ƙofar, idan zaka buɗe, duk sa'ilin da kai ƙoƙarin zaka buɗe wata ƙofa ta haram, to wannan mai kiran daga sama zai ce kar ka buɗe. Waye wannan? Sai manzon Allah ya ce wa'izullahi fi qalbi kulli muslim. A zuciyar kowane musulmi akwai mai wa'azi. Saboda ka duk sa'ilin da za ka yi laifi, wannan mai wa'azin sai ya ma gargaɗi. Kaga kenan ba yanda za a yi ka saba ma Allah ba tare da zuciyarka za ka ji ana saƙa maka cewa wannan abin bai dace ba. Wannan hadisin ingantacce ne, yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 3887. Saboda haka Ibn Taymiyya yake cewa abin da ya inganta shine ittafaqan nasu, baki ɗaya malaman suna sun yarda ala annahu lam taqa minhu alfahisha. Annabi Yusuf alaihi salam ba a samu alfasha tare da shi ba. Walakin ba'dun nasu yadhkur, akwai waɗanda zaka ga suna faɗin maganganu akai marasa kyau. Yace wannan la mustanada lahum fihi, ba su da madogaro akai, illa naqlu an ba'd ahli alkitabi, illa kawai an ɗauko labarai daga Yahudawa. Abinda Alqur'ani ya tabbatar mana, akbara an Yusuf min al-isti'sam wa taqwa.
Alqur'ani ya tabbatar da Annabi Yusuf ya samu tsaron Allah, ya kiyaye Allah, wa sabr, ya yi haƙuri fi hadhihi alqadiyya ma lam yadhkur an ahadin, yani nadhiruhu. Dan ba za ka samu mutumin da Alqur'ani ya ba da shaidar kariya da ya samu kamar Annabi Yusuf alaihi salam ba. Falau kana Yusuf qad aznaba lakana imma musirran wa imma ta'iban. Da a ce ma Annabi Yusuf ɗan a ce ya aikata ma laifin, to Alqur'ani da zai tabbatar mana Annabi Yusuf ya tuba ga Allah. Annabi Yusuf bai ma yi laifin ba, saboda haka babu ma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo faɗa ga Annabi Yusuf alaihi salam. Abinda Allah ke cewa, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya kiyaye Allah, duk mutumin da ya haƙuri game da sabon Allah, to Allah ba zai tauye ladansa ba. Allah zai mai sakayya daga duniya har lahira. Babu abin da Annabi Yusuf ya yi face tuna tsayuwarsa gaban Allah. Kuma abin da Allah ya faɗa a Suratul Rahman, waliman khafa maqama rabbihi jannatani. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah, ya ƙi sabon Allah, Allah ya ce to za a bashi wasu aljanna guda biyu. Bai ƙarasa suran ba sai da ya ce wa min dunihima jannatani, za ma a ƙara masa da wasu aljannar guda biyu. Kaga kenan aljanna guda huɗu mutum yake samu saboda ya ji tsoron tsayuwarsa a gaban Allah. In ka dawo Suratul Nazi'ati, fa amma man taga wa asara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma da Allah ya tashi magana akan mai tsoron sa fa, wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ya ji tsoron tsayuwarsa gaban Allah, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa bin sha'awarta, fa innal jannata hiya al-ma'wa. To aljanna ce makomarsa. Allah ka sa makomar mu kenan. Sai mu ci gaba wanda za su iya gani. Ya ce au bi kifayatin min Allah ta'ala, haka ne ko? Koko ya kasance saboda isarwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Na'am, ya ce inna ma bi mujahadatihi, bi mujahada, wato za a samu dagewar mutum ita ce ta hana shi sabon Allah. Sai ce ka Isa, kamar Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya aka yi ya zama mai tsoron Allah? Dagewarsa ne. Da aka ce Annabi Isa alaihi salam ya ƙaurace wa mata, dagewarsa ne. Ai ba wai bai da sha'awar ba ne, ya dage, Allah maɗaukake masa kariya. Au bi kifayatin min Allah ta'ala, ko kuma ka samu isarwan ya samu asali daga wurin Allah, saboda abin da Allah ya ba da shaida ga Annabi Yahaya kenan. Shi Annabi Yahaya fadila, wata falala ce da Allah ya taimake shi da ita. Annabi Isa dagewarsa, Annabi Yahaya kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Yace za'idatul likauniha mushkila fi kathirin min al-awqati. Yace wannan kuma daɗin ƙari ne, fi kathirin min al-awqati hatatun ila dunya, ya kasance wato abu ne wanda ke shagaltar da mutum mafi yawan lokuta. Hatatun ila duniya, wanda ke zama garkuwa wato ga ainihin rayuwa ta nan duniya din, wanda ke takaita wa mutum, ya takaita wa mutum wato rayuwarsa nan ta duniya. Saboda haka yasa kowanne da irin taimakon da ya samu daga Allah. Shi Annabi Isa alaihi salam dagewarsa ne, amma Annabi Yahaya fa tsaro ne da ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma hiya fi haqqi man uqdira alaiha. Sannan ga wanda ya iya tsare kansa. Alqadi Iyad ya ce idan mutum ya iya tsare kansa, wa mulkaha, ya samu iko a kai, wa qama bil wajibi fiha, ya tsaida wajibi, walam yashghalhu an rabbih, wannan bai shagaltar da shi ya raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala ba, darajatun aliya, to mutum ya samu wata daraja ta ɗaukaka. Ya ce wa hiya darajatu nabiyyina, wannan ita ce darajar Annabinmu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wato yana magana game da sha'awar mata, sha'awar mata kamar shi annabi Yahaya sai ya bayyana wannan taimako ne ya samu daga Allah. Idan aka ce annabi Isa alaihi salam ya samu, ya yi iya ƙoƙari, ya dage, ya ga cewar ya raba kansa da al'amarin da ya shafi mata, amma wannan da ya shafi rayuwarsu ne ta duniya gwargwadon yanda suka yi rayuwa. Saboda wancan lokaci annabi Isa ba shi da lokacin ma da zai auren, saboda lokacin da yake da'awar takaitacce ne, ana cewa bai wuce shekara 3 ba. To idan bai samu nutsuwar da zai auren ba, kaga ba za ka ce ai rashin auren shine alkhairi gare shi ba. Sai ce amma ga wanda ya iya samun damar mallakan ransa, yana magana ne game da annabi Muhammad. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai zama Allah ya haɗa mishi duk abin da ya ba mu annabi Yahaya da annabi Isa alaihi salam. Domin annabi Yahaya an ba shi damar mallakar sha'awa, shi ma manzon Allah sai ya samu. To wannan kuma annabi ya iya mallakar mata, wa qama bil wajibi fiha, ya tsaida duk abin da ya zamanto na wajibi game da zama da mata din. Yace walam yashgalhu an rabbihi darajatan aliya, zama da matan bai shagaltar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba shi da Allah ba. Sai ya ce to wannan darajar ta annabi ta fi ɗaukaka akan darajar annabi Isa da kuma annabi Yahaya alaihi wassalam. Sai ya ce wa hiya darajatu nabiyyina, wannan ita ce darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladhi lam tashgalhu kasratuhunna, wanda yawan matan ba su shagaltar da manzon Allah an ibadati rabbihi, ta wajen bautar Allah mahaliccinsa ba. Bal zadahu, maimakon haka ma zadahu zalika ibadatan, yawan matan sai ya ƙara ma annabi Muhammad ibada. Ya aka ya samu ƙarin ibada? Saboda yanzu misali mutumin da yake da mata ɗaya wanda yana kulawa da abincinta, suturarta, lafiyarta, da wanda ke da mata biyu yana kulawa da suturarta da lafiyarta, ai aikin ba ɗaya ba ne. Saboda haka ashe kaga yawan mata ga annabi Muhammad ƙarin ibada ce ga manzon Allah a wurin Allah. Me dalili? Ya ce li tahsinihinna, saboda yayi ƙoƙarin tsare su gaba ɗaya. Wa qiyamihi bi huquqihinna, yayi ƙoƙarin tsaye da hakkokin matan gaba ɗaya. Wa iktisabihi lahunna, yayi ƙoƙarin neman abinci gare su. Wa hidayatihi iyahunna, yayi ƙoƙarin karantar da su da shiryar da su addinin Allah. Kaga kenan ladan nasa ai suna da yawa, ladan tana da yawa. Bal sarraha, abin da ma annabi ya bayyana ƙarara, annaha laysat min huzuzi dunyahu huwa, ai babu wani abu da ya shafi rabo game da duniyar shi annabi sallallahu alaihi wasallam illa abin da ya shafi mata din. Don akwai hadisin da manzo Allah yake cewa hubbiba ilayya min duniyakum, an sa mun so game da duniyar ku, an sa mun so game da duniyar ku. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mishi son wani rabo na duniya gaba ɗaya duniyar. Me Allah ya sa ma annabi ya so? Sai manzon Allah, wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik wanda ke bai kawo shi cikakke ba, abin da annabi yake cewa hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tibu, Allah ya saka min son abu biyu kadai a duniya, daga mata sai turare. Sai manzon Allah ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salati, kuma nutsuwar idona an sa ta a cikin sallah. Hadisin yana sahihun Nasa'i, hadisin 3950. Wannan hadisin ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Don in ka dubi sharhin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi ma wannan kalma a littafin Zadul Ma'ad, nan da yana mujallal na 4 shafi na 308, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya sa masa so game da rabo na duniya shine daga mata sai turare. To za ka ɗauka kamar shi kaɗai ne annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya sa masa wannan. A'a, wannan taimako ne na Allah ga annabi Muhammad, taimako ne na Allah ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda akwai hadisin Abdullah bin Amrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu salihah. Duniya gaba ɗaya idan an ɗauke ta a matsayin abin jin daɗi, to mafi alkhairinta shine ka dace da matar ƙwarai. Duk mutumin da bai dace da matar ƙwarai ba, duniyarsa ba za ta yi kyau ba. Amma in ka dace da matar ƙwarai, to ka gama samun duniya, in ji manzon Allah. To abin da manzon Allah ya faɗa kenan, wanda kuma Allah ya datar da shi. Manzon Allah ya yi sa'a ya samu mata na ƙwarai, wanda Alƙur'ani ya ba da shaida a kai. Lastunna ka ahadin minan nisa'i. Allah ya ce wa mata annabi, ku ba kamar sauran mata ba ne. Kaga manzon Allah ya yi babban sa'a, saboda waɗannan mata da su zai zauna a gidan aljanna. To abin da annabi yake karantar da mu, daga duniyar gaba ɗaya shi abin da Allah ya bashi kaɗan ne. Domin daga duniyar gaba ɗayanta abin da Allah ya bashi kaɗan ne. Sai yake ce mana daga in ma akwai abin da yake sha'awarsa bai wuce mata sai kuma turare. Saboda sha'awar mace a matsayinsa na mutum mai kamala dole ne a same shi da wannan sha'awar. Sannan kuma idan aka ce annabi yana son turare, turare ya shafi duniya, amma kuma giza'un nafsi, kamar yadda Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa, ya ce giza'ur ruhi allati hiya matiyatul quwa. Me abincin rai na ɗan adam? Ran ɗan adam abincinsa shine turare. Sai ya zama to manzon Allah baya rabuwa da abin da ya shafi kamshi, abin da ya shafi, baya son abin da yake da alaka da karni. To amma in ka zo ka dubi Alqur'ani, kan misali Suratul Baqara, Ali Imran, abin da Allah ya faɗa mana aya ta 14: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. To kaga abin da Allah ya ƙirga abubuwa da yawa, da wane aka fara? An-nisa'u. Saboda kai sa fitinar mata ta fi kowace fitina, in ji manzon Allah. Wannan ya samu hadisai kamar riwaya ta Usama bin Zaidin, manzon Allah ya ce ma taraktu ba'di fitnatan abarra ala rijali minan nisa'i. Ban bar fitinar da ta fi cutar da maza kamar mata ba. Fitinar mace ta fi kowace fitina, Allah kamar na tsari. Wanda hadisin muttafaqun alai. To don haka idan Allah ya ƙirga a nan abin da annabi ya faɗa, zuyyina linnasi, an ƙawatar wa mutane hubbu shahawati minan nisa'i. Sai Allah ya ƙirga an-nisa wal banin al qanatir al muqantara min az-zahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harsi. Sai manzon Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum isnayn faqat, an-nisa'u wat tib. Amma mu kuma fa sauran nan gaba ɗaya fitina tana kanmu. Ashe kaga ibtila'in da Allah ya mana ya fi yawa akan jarabawan da Allah ya ma annabi Muhammad. Domin abin da Allah ya ce zuyina linnasi umuman, mutane gaba ɗaya Allah ya sa musu fitinar sha'awar mata, sha'awar dukiya, sha'awar zinari, azurfa, dawakai, motoci, a tara hatsi da sauransu. Amma shi annabi Muhammad sai manzo Allah ya ce ni abu biyu kacal Allah ya bani, wannan matan na farko, to sai kuma turare, shikenan. Sannan kuma Allah ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam akai. Saboda kai sa manzon Allah ya dinga gargaɗi gare mu, saboda abin da Allah ya faɗa zuyina linnasi, annabi yake cewa inna dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun fattaqud dunya wattaqun nisa. Manzon Allah ya dinga gargaɗin sahabbansa, ku kiyaye duniya, ku kiyaye mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Fitinar banu Isra'ila na farko mata ne. Hadisin al-Imam Muslim wanda ya zo ta riwayar Abu Sa'id al-Khudri. Akwai inda Abu Sa'id al-Khudri yake cewa khatabana Rasulullah, manzon Allah ya mana huduba. Akwai ranar da manzon Allah ya tashi ya huduba ga sahabbai ba'da al-asr, bayan an gama sallar la'asar. Yace ittaqud dunya wattaqun nisaa, ku kiyaye duniya kuma ku kiyaye mata. Ala, ku sani, Wa innahu yurfa'u li kulli gadirin liwa'un bi qadari gadratihi yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce duk mai cin amana za a kafa mar tuta a ranar tashin kiyama gwargwadon cin amanar da yayi. Sai annabi ya ce wala gadara aksar min gadari amiri ama. Babu cin amanar da tafi na shugaban jama'a. Babu cin amanar da tafi na shugaban jama'a wanda za a baka amanar mutane ka danne. Manzon Allah ya ce to babu amana mafi muni wanda mutum zai asara a kanta a tsayuwar hisabi kamar wannan. La gadara aksar min gadar amirin amma. Saboda ka yasa shugaba idan ya ci amanar talakawa, babu shakka al'amarinsa ya fi muni a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimil gadri, hadisi na 1738. Shi Alqadi Iyad abin da yake so ya tabbatar mana shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewar yayi auratayya, wannan sha'awa da take tare da shi ba na ƙasa ba ce, kamala ce gare shi. Ko ba wai Annabi Muhammad kadai ba, duka manzannin Allah gaba ɗayansu sha'awar jima'i gare su kamala ne, ba na ƙasa ba ne. Saboda haka yasa ya kawo mana labari da misalin Annabi Yahaya da kuma misalin Annabi Isa alaihi salam, sannan muka hada da labarin Annabi Yusuf alaihi salam, don waɗannan su suke tabbatar maka abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara game da halayen manzanni gaba ɗayansu, saboda dukkansu suna matsayi guda ne, kamalarsu ɗaya ce. Don haka idan aka ce Annabi Yahaya ya samu naƙasa, to wannan naƙasar sai ta shafi sauran annabawa. Saboda haka yasa kar ka yarda a ce akwai wani annabi da yake da naƙasa, babu. Duka annabawan Allah suna da kamala, illa dai mai yawa mutum bai gane ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka waɗannan annabawan ba. Kamar misali inda Allah yake cewa Annabi Yahaya alhasuru ne. Me ake nufi da alhasur? Da aka ce Annabi Isa alaihi salam tabattala minan nisa'i, ya ƙauracewa mata. Me ake nufi da ƙauracewa mata? Ba dandaka yayi makansa ba, wanda shine kuskuren da Kiristoci suke. Zaka ga wasu sun ce ba za su yi aure ba har su mutu, wai saboda Annabi Isa bai yi ba. Wannan kuskure ne. Ai yanayin da ya samu kansa shi ya hana shi auren, kamar yanda Alqadi Iyad ke faɗa a nan. Kaga shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ya samu kansa a yanayi da ya dace, sai ya yi auren matan kuma da dama. Amma Annabi Isa saboda yanayin da ya samu kansa shi yasa bai aure ba. Amma ba za ka ce auren ne na ƙasa ba. Idan ka ce ba za ka yi auren ba, to kaga ka ɗauka auren shi ne na ƙasa, sai zaman to ka dangana na ƙasa ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Har yanzu dai za mu nemi taimako. Akwai microphone da ake recording da shi, wanda saboda sha'ani na tashin farashin kaya ya kai kusan 600,000. To muna neman in Allah ya sa za a samu wani bawan Allah da zai saya mana, ba wai karo-karo muke so a yi ba. In Allah ya sa akwai wanda zai iya taimakawa, to Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ladan hidima da muke wa addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin ayyuka na alkhairi. Hakika wannan yana daga cikin sadaqatul jariya, abin da mutum zai gabatar bayan rasuwansa ya riƙa samun lada. Saboda duk karatun da aka yi, idan Allah ya nufa ka sai microphone, to babu shakka kai ma kana samun rabo a ciki. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Allah ya samu yi tarayya cikin aikin lada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.